BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne.
Habib.
Na?
Wai yaushe za ka ƙara aure ne?
Me kika ce?
Ya ce yaushe za ka ƙara aure?
Salma kenan. Wannan wasa kike ko zolaya ta kike?
Ba wasa nake ba. Ina gaya maka abin da yake cikin zuciyata ne kuma da iya gaskiyata.
To me ya kawo wannan zance? Me zai ma kai ni maganar wani ƙara aure? Ina ganin ba wani abu ma, akwai dalili ɗaya ne.
In na mutu ko?
Ya salam. Ki ƙarin gaba kika irin waɗannan kalamai haka.
To ai na san dalilin ka kenan guda ɗaya wanda ka ce kana da shi.
A'a Salma. Ta mutuwa ai tana kan kowa kuma lokaci ne. Amma Salma, ba na jin cewa zan iya rayuwa matuƙar babu ke a kusa da ni. Rayuwa za ta zamance min abar ƙyama a duk lokacin da na waye gari na ga ba kya kusa da ni. Kin kasance wani sashe ɓangare na jikina wanda ba zan iya rayuwa in babu ke ba.
Da mutuwa tana neman izini kamin ta ɗauki wani, zan ce ta ɗauke ni ta ƙyale ka. Amma ba na fatan ka mutu kafin in mutu.
Bar wannan zancen ma. Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani ga baki ɗayan mu.
Amin.
In ma tafiyan ne mu rayu tare mu mutu tare.
Amin summa amin.
Umra fa ba za ta zo ba. Kila ta yi tafiyar ta gida ta kama kanta.
Kai, ta ma isa ta ƙi zuwa bayan ta san an bada assignment, uban wa zai mata assignment ɗin nata?
To mun fa kai awa ɗaya a nan gurin muna jiran ta. Kin ga inda za ta zo, za ta kira mu a waya ta ce mu jira ta.
To, ta iya yiwuwa maybe wani abin ne ya tsayar da ita, ki kira ta ki ji.
The number you dialed is switched off.
Wayar ta fa a kashe.
To, Gari zaman mu a nan wajen ba shi da wani amfani, idan ta matsu ta nema mu, ki tashi mu tafi kawai.
Da dai ya fi mana.
Ina so ji
Karatun exam ɗin nan.
Kai da za mu fara exam, me yasa zaka tafi, zaka ce zaka tafi Kano?
To kwana 3 ta kwata zan yi ban dawo.
Za a fara jarabawar?
Malam, baka gani zaka bige ni ne?
Ya haƙuri baiwa Allah, wallahi ba da gangan ne ba.
Kamar ya ba da gangan kai ba, kai makaho ne?
Da Allah bayar Allah ki haƙuri. Wallahi kowa kansa yayi zafi, kai ka san ana fara maganar jarabawa kowa baya cikin hayyacinsa.
To mu ma jaraba ko zan yi.
amma Ah, to mu ba jarabawa za mu yi ba, ai kowa ma zai yi, amma dai ai nasu daban namu daban.
Haka ne, to Allah dai ya kyauta.
Amin.
Ah, abokina, kaga wata waya.
Kawo mu gani. Amma dai wayan nan da gani wayan nan na mace ne.
Ya aka gane haka?
A'a, ba kai baka ganin kwaban ne? Pink da shi haka.
Amma kuma haka ne ai ba za ka yi saurin yanke hukunci ba, ka san dai kana ina son wannan kalar ai.
Ah, kana son kalan amma dai ai ba a waya ba.
A'a, akan komai ma.
A'a, to ina kawai kana tunanin wata masoyiyarka ne da ka baro a gida.
A'a, ni tun da muke da kai ka taɓa ji na cewa ina da budurwa?
To ai ko da baka taɓa faɗa min ba, hakan ba zai sa in sakankance in yadda da kai cewa baka da shi ba.
To kaga yanzu fa ni akwai layin daga a gabana. Wannan abun bai zo kaina ba tukunna.
A'a, to dan yayanka bai ba shi ina ruwan aure, kawai kamar uba takin mana kai ka shiga daga ciki.
Kai. Yanzu ya kake ganin za mu da wayan nan?
A kawai riƙe wayan za mu yi mu jira idan mai shi ya kira sai mu ji kowa ne, in ya so sai mu bashi abinsa.
To ba damuwa, ga ta ka riƙe ta annanka saboda ni gaskiya gida nake son wucewa.
A'a, da dai ka riƙe wayan nan a hannunka. In ya so idan ya kira, idan aka ji wayar waye ne sai a bashi abinsa.
To shikenan, mu tafi kawai ko?
Shine.
Ke, Jamila, ban ga wayata ba.
A'a, ki dai sake dubawa. Ki duba shi sosai. To ina kika sake ta?
Da Allah bayar Allah ki haƙuri.
Tabbas shi ne ya sace min waya lokacin da jakata ta faɗi.
Gaskiya in kin tabbatar shi ya sace wayan, gwara mu tafi da wuri mu je mu same su tun kafin su yi nisa.
A ina za mu same su? Ai ke ma yanzu kin tabbatar da sun gudu tunda sun san ba su da gaskiya.
To yanzu ya za mu yi?
Ya kwa za mu yi? Babu abin da za mu yi tunda duk hanyar da za mu bi mu sa a kama su sai sun san yadda suka yi suka gudu.
Kai, gaskiya ɓarawo ba shi da kama. Yanzu wa zai ga wayannan mazan ya tunanin ɓarayi ne?
Ke wallahi kika bibiya ma ba ɗalibai ba ne ba, sata ce kawai ta kawo su cikin makarantar nan.
Kai, to Allah ya shirya.
Amin ya Allah, mu je kawai.
Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hanifa.
Na'am.
An dawo? Ya ne, ya na ganki haka ba karsashi yau kuma?
Wallahi anti wayata aka ɗauke.
Subhanallah. Garin yaya?
Wani ne ya bangaje mu muna tafiya ni da Jamila. To ni dai ina tunanin shi ya ɗauka ya gudu.
To kin sanar da hukumar makaranta?
Su makaranta idan suka kama ɓarawon waya ba sa mishi komai, sai dai idan sun kama mutum a aji yana sata amsa ne suke hukunta shi.
Allah ya kyauta, Allah ya bayyana miki ita. Allah ya tsananta rabo.
Salamu alaikum.
Barka dai, babban yaya.
Wai kai ba na hana ka kira na da wannan sunan ba? Menene kuma babban yaya?
To ai yaya, sunan da ya fi dacewa da kai kenan. Domin ni fa a rayuwata kai kaɗai nake da shi, bani da wanda ya fi ka duk duniyan nan.
Ka ga dakata malam, na fahimci me kake nufi. Duk lokacin da na ga ka ɗauko wannan siga ta kira na haka, na san buƙata ce ta kawo ka. Me kake buƙata? Nawa ne kuɗin da kake so? Na san ba zai wuce zancen kuɗi ba. Nawa ne?
So nake in zo weekend ne, kuma akwai abubuwan da nake so idan na zo, amma
To shikenan, ba sai dai ka gaya min yanzu abin da za ka yi da kuɗin ba. Kamar nawa ne kake ganin zai ishe ka?
Ko 100K ma kaɗai ya isa, yaya.
To ba matsala, zan tura maka, zan tura ma. Ya karatun?
Komai normal yaya, ba wani damuwa, ba wata matsala wallahi.
To shikenan, ba komai, zan tura ma. Amma akwai abin da na fahimta, har yanzu fa kana nan kana kula-kulan 'yan matan nan. Ko baka san ina bibiyar ka akan a wayannan kafafen sada zumunta ba? Duk inda ake TikTok fa ina ganin ka, ina ganin ka a Facebook fa. Kar ka biyo mu fa wayannan shashashan yaran fa.
Ka yi haƙuri, babban yaya. Wallahi babu wadda nake kulawa illa 'yan ajinmu. Ka san rayuwar makaranta fa, idan mutum baya ɗan kula mutane sai a ce girman kai ne.
To shikenan, na fahimta, amma abin da nake so ka mai da hankalinka akan karatu. Ba na so end result ɗin naka ya zama ba abin da ake buƙata ba. Ko ba haka ba? Yauwa, ka yi abin da ya dace, ka yi komai, ka rabu da harkar matan nan, in lokacin ya zo sai ka yi. Ko ba haka ba? Ƙawancen ma ka rabu da su yadda ya kamata.
Insha Allahu, na maka alƙawarin ba zan taɓa yin wani abu wanda ba daidai ba. Na maka alƙawarin wannan, babban yaya.
Yauwa, to sai ka zo. Bye bye. Haba.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a
Nan.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Hanifa, Hanifa.
Na'am anti.
Kin ga wayata na ɗauko miki, ki karɓa ki kirawo takin mu ji ko za a dace ko?
Anti, ba fa yadda wayan nan ne ba. Ɓarawo ne ya ɗauka, kuma kin san ɓarayi suna sace waya a take suke yarda layin su gudu.
To ai an ce da jarabawa jirgin sama ya tashi. Ki gwada dai, gwada ki gani ko za a dace.
La anti, kin ji ta shiga.
Yawwa, to Allah isa ya ɗaga.
Hello?
Barka dai.
Yawwa, barka dai.
Dan Allah waye?
Ke fa kika kira ni. Dan haka ni ya kamata in tambayi ke wace ce.
Wayar da take hannunka tawa ce. Dama na kira ni dan Allah na roƙe ka alfarma ɗaya.
Ke nake saurari.
Na san yanzu ma sa'a aka ce baka riga da ka cire layin ka jefar ba. Dan Allah ka bani layina, sannan ka saka memory card, duk abin da yake kan wayar dan Allah ka kwashe shi. Akwai abubuwan da idan na rasa su, na rasa su har abada, kuma ban kwafe su a ko'ina ba, suna cikin wayar.
Ba damuwa, ai wannan abu ne mai sauƙi. Ina kike so in kawo miki idan na kwafe, faɗa mun.
Ka san inda za mu haɗu, ni ɗaliba ce, domin har cikin makaranta ka zo ka min sata.
A'a, kin ga kawai ki faɗa inda za mu haɗu, dan ni fa gaskiya ba zan iya zuwa makarantar ku ba.
To me yasa?
Babu makawa, na san idan har na yadda na zo za ki sa a kama ni. Kin ga kuwa ai bai dace na zo inda za a kama ni ba ko?
Na yi maka alƙawari idan ka kawo min layina da memory na, na bar maka wayar, ba zan sa a kama ka ba, ba zan sa a maka komai ba.
Shikenan, ba damuwa. Mu haɗu gobe misalin ƙarfe 9 na safe, zan zo har makarantar taku na kawo miki.
To shikenan, sai mun haɗu.
Hanifa.
Na'am anti.
Yaya za ki ce ya kawo miki layi kawai? Ke da za ki roƙe shi ya dawo miki da wayarki.
Anti, kin ga yanzu idan na ce ya kawo min wayata, zai ta ja min rai. Ƙarshe ya zo ya cire layin iyar, ba zai kawo min ba, kin ga na yi biyu babu.
To amma yanzu kina da tabbacin cewa zai kawo miki layin?
To, ya yi alƙawari zai kawo min. Zan jira shi dai zuwa goben mu gani.
Lallai, amma ɓarawo da ƙarfin hali yake.
Wallahi anti, duk haka suke. Kwanaki ma da wani ya sace wayar Humura, haka iyar da layin nan in gaya miki.
Da na sani Zuciya take.
Ya Allah. Hello? Ina ta nan, in ka shigo ciki sosai haka a nan ina tsaye dai zaka gani da atamfa da farin mayafi. To shikenan.
Barka dai.
Dama na san kai ne zaka aikata.
Ba ke bace wadda jiya muka haɗu da ke na tunkuɗe ki ban ki sani ba?
Eh, ni ce, sannan ka sace min waya ba?
Satar waya kuwa? A'a, ni fa ba ɓarawo ba ne ba gaskiya.
Ni yanzu duk ba wannan ba. Ka ciro min layin ka taho min da shi?
Me zai hana?
To ba ni kayana.
Gashi.
Ka ce za ka kawo min layina. To.
Yanzu ya aka ka fasa ka kawo min wayar? Kuma na san kana da buƙata.
Gaskiya kin yi kuskure. Ba na buƙatar wannan wayar. Kika sani ko jefar da ita kika yi? Kuma dama ai ke ce kika ce in ciro miki layin ki in kawo miki. Ba wai kin ce kina buƙatar wayar ba ne, shi yasa ba mu gaya miki ba.
Me yasa kake tunanin zan yadda ba kai ka ɗaukan min wayata ba lokacin da jakata ta faɗi?
Amma me yasa kike da tunanin cewa kowa ma ɓarawo ne? Kika sani cewa ko jefar da wayar kika yi a wani wajen wani ya tsinta?
Ta ya zan yi tunanin haka bayan tun sanda na haɗu da ku kai da wannan abokin naka na nemi wayata na rasa?
Kin san me yasa har kike zaton mu ne muka ɗaukan miki waya?
A'a, ban sani ba.
Kina da mummunan zato. Shi yasa har kike tunanin cewa mu ne muka ɗaukan miki waya a lokacin da muka haɗu da ki. To ina so ki sani tunaninki ba haka ba ne ba. Saboda mu ma ɗalibai ne. Kuma ina tunanin ma department ɗin mu ɗaya da ke. Ke ce baki sani ba dan ni ina yawan ganin ki.
To idan haka ne, a ina ka tsinci wayar?
Can wani waje inda ɗalibai suke yawan zama. A nan muka tsinci wayar. To muka zauna muna ta tunanin ma za a kira, ba a kira ba har sai da na koma gida. Ba damuwa, kada ki damu. Shikenan, komai ya wuce. Kawai dai ina so ki sani idan kina tunanin kowa zai iya zama ɓarawo, to banda ni a ciki.
Ga wannan ba yawa saboda na baka wahala. Tun safe ka fito saboda ni. Ka hau babur.
Nawa ne?
1,000 ce ba yawa.
A'a, sai dai ki bani 100,000.
To ai wayar ma kuɗinta bai kai haka ba. Irin tamu ce ta talakawa.
To shikenan, kin yadda in biyo ki bashi?
Ok, to shikenan, ba damuwa, za a baka.
Kin ga da wasa fa nake miki. Idan kuma har kin dage sai kin ba da, to abu ɗaya nake so ki yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam ko da 10 ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A matsayin tukuicin da zaki bani.
To shikenan, na gode sosai.
Ba damuwa.
Ka ga tsaya. Gashi zaka tafi baka faɗa min sunanka ba.
Au, sunana yana da muhimmanci ne?
Sosai ma kuwa. Domin kai ne mutum na farko da aka ƙalawa sharrin sata kuma bai ji haushi ba.
To sunana Haidar.
To ni kuma sunana Hanifa.
Yayi kyau Hanifa, sai an jima.
Tam, na gode sosai.
Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, fayil.
Yawwa, an kawo ba?
Eh, an kawo.
To, masha Allah. To, shikenan. Ba damuwa.
To, shikenan.
Ba damuwa. Masha Allah.
Jamila, kin ga wayata ta dawo.
Ita ce fa.
Kin san ashe gayen nan da muke zargin shi ya ɗaukan min waya, ashe ba shi ya ɗauki wayan nan ba?
To uban wa ya ɗau wayan idan ba shi ya ɗau wayan ba?
Ina gurin da muka zauna jiya muna jiran Humra. Wallahi a nan na ajiye wayan muka tashi muka tafi muka batta.
Allah sarki, kuma har muna mai zargin shi ya ɗau wayan nan, ashe ba shi ya ɗauka ba.
Wallahi haka na zata. Shi yasa da na kira shi na ce kawai ya kawo min iya layin, ni na haƙura da wayar.
To, da kika kira shi da ya zo, ya kuka yi da shi?
Ke dai bari. Wallahi na ji kunya. Gayen nan yana da kirki sosai. Duk da na kira shi ɓarawo fa bai ji haushi ba, cikin raha da mutunci muka rabu.
Allah sarki. To, kuma a makarantar nan yake kuwa?
Ya ce min a makarantar nan yake, amma bai gaya min department ɗin da yake ba gaskiya.
To insha Allah idan muka ƙara haɗuwa da shi, ni da kaina zan ba shi haƙuri saboda na mai zargin sata gaskiya.
To Allah ya ƙara haɗa mu da shi ɗin.
Amin.
Yanzu ma tafiya za mu yi?
Eh, mu je kawai ko mu shiga cikin class.
Wai abokina, ka san me ya faru kuwa?
Me aka yi?
Ina yaran nan da muka haɗu da su jiya da yamma har muka ɗan yi sa'in sannan da su.
Eh.
Ka san su suka jefar da wannan wayar?
A haba.
Na rantse ina gaya maka.
Kai?
Kai.
To ya kuka yi?
Kai dai ai bari, mun sha, ina baka labari. Mun sha tafta da yibin nan fa. Ka san ya aka yi?
A'a.
Da ta kira ni wai ta ɗauka ni ɓarawo ne.
Ɓarawo kuma?
Eh. Wai in cire layin in kai mata ta bar mun wayar.
Yar rainin wayo, wayan da ko 50,000 ba za ta yi ba.
Kai, ina gaya maka. Ka san me ma wai?
Wai da fa zan tafi wai ga 1000, wai irin student ɗin wai waye waye irin ban da kuɗi, wai ga 1000 hau mashin.
Amma dai yarinyar nan ma wallahi yan renin hankali ne.
Ka dai bari, amma fa tana da mugun kirki.
Allah.
Allah na gaya wa.
Na san ai za mu sake haɗuwa tunda ai na ga gaba ɗaya faculty ɗaya muke da su.
Sosai ma kuwa, confirm wannan na san garanti ne za mu ƙara haɗuwa. Hai, yaran nan sai a hankali.
Salamu alaikum. Anti, lafiya? Naga kin zauna kin yi jigo?
Na'am Hanifa, kin dawo?
Na dawo. Anti, lafiya wani abu ya faru a gidan ne? Anti, don Allah ki faɗa min me ya faru, mutuwa aka yi?
Mutuwa aka yi Hanifa. Mutuwa ko gagaruma.
Anti, wane ya rasu?
Mijina baban Khalil.
Amma anti ba ya daɗe da rasuwa ba?
Ya daɗe da rasuwa. Amma ba dan da mutuwa ta ɗauke shi ba, babu yadda za a yi a ce a cikin gidan nan wani zai zo ya ci mutunci na.
Anti, wani abu ne ya faru?
Akwai wata yarinya makarantarsu ɗaya da Khalil, ajinsu ɗaya ma, wadda yake so.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa Hajiya.
To, da Allah nan ne gidan su Khalil?
Eh, nan ne gidansu. Nan ne.
Da Allah ke mahaifiyarsa ce ko yayarsa ce ke?
Ni ce mahaifiyarsa. Shi kaɗai ne ɗana da Allah ya bani.
To amma kuna da wani gida ne bayan wannan ko kuma a nan kuke rayuwa?
Nan ne gidanmu, amma ban gane ba kina ta min tambayoyi.
Gaskiya, ke ba za ki san ni ba, amma shi ɗin naki ai ya san ni.
To, shi Khalil ɗin? To mecece alaƙar ki da shi, Hajiya?
Wai na ƙanwata yake so ya aura Rufaida. Shi ne na yi tattaki domin in zo in ga a inda yake rayuwa. Sai kuma na zo na ga abin da ban yi tunanin haka ba ne. Wanda yake rayuwa a cikin wannan kangon? Shi ne zai ce zai auri Rufaida? Allah ya kiyaye.
Za ki ne abin alfahari saboda kuna da arziki? Ai shi arziki na Allah ne. Ku ɗin da Allah ya bai, ai ba rawa kuka yi kuka yi juyi ya ji daɗi ya baku ba. Mu ma kuma da ya hana mu ba laifi muka yi mishi ba.
To dama kin ji na ce miki wani abu ko kuma kin fi mu sani ne?
A'a, ban fi ki sani ba, Allah ya baki haƙuri.
Baiwa Allah, mu da kike ganin mu nan ba matsiyata ba ne ba, Allah ya hore mana. Muna da shi. Ki je ki tambayi wane ne babana. Sunan shi Alhaji Rufa'i mai gidaje. Shi kuma Khalil ɗin naki wane ne ubansa a garin nan?
Ba shi da shi, Allah ya mishi rasuwa.
Gaskiya ne. To ki san menene? Ki faɗa ma ɗanki ya fita daga harkar ƙanwata. Idan ba haka ba wallahi zan sa a ci mishi mutunci.
In Allah ya yarda ba za a kai ga haka ba.
Good.
Baiwa Allah. Insha Allahu in dai Khalil ne zan sa shi ya rabu da yarinyar nan. Ko da ita kaɗai ce ta rage a doron duniya ya mace, insha Allahu zai rabu da ita.
Na ji daɗi ƙwarai da kika kasance uwa mai faɗa wa ɗanta ta ji. Allah ya sa ka yi miki halin 'ya'yan zamani. Sai an jima.
Ba zai yi ba ma insha Allahu.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Majid!
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ina Majid ne?
Umma, na shiga uku, na lalace.
Ina yake?
Ban san inda ya je ba, ta ina zan fara
Me yake nufi da
Ya za ki ce min ina yake ba ki san inda yake ba?
Me yasa yake so ya raba ni da Abdulsamad? Me yasa yake so ya saka katangan ƙarfe a tsakanina da farin ciki na?
Ina yake? Ki je ki nemo min shi.
Me yasa yake so ya rusa min duk wani farin ciki da na tanadar wa rayuwata?
Wannan rashin hankali ne. Ba rashin hankali ba.
Anti, dan Allah ki gaya min abin da ake faɗa haka ne.
Me ya faru?
Ki gaya min abin da na jiyo haka ne.
Me ya faru?
Daga kallo ɗaya na ji na kamu da santa.
Wannan wani irin cin amana ne?
Sannan daga jin muryarta na ji duk wata damuwa ta an ɗauke mita a duniya.
Ɗazu-ɗazun nan Abdulsamad ya gama gaya min irin muhimmancin da kake da shi a cikin zuciyarsa.
Ki bi duniya a sannu, Karima, wallahi idan ba haka ba za ki tsinci talatar ki a Laraba.
Sannu gwana ta gwana ne mai mutunci.
Amma magana ta gaskiya, Umma, ba zan iya sadaukar da Aisha ba.
Ba ni da tabbacin cewa Aisha za ta zama mallakinka ko kuma ba za ta zama ba. Saboda ni al'amarinku ya fara kulle min kai wallahi.
Idan kika ƙara kuskure kika ƙara zuwa gurin Hajiya kika kai ƙara ta, to wallahi sai na ci miki mutunci.
Arrow Multimedia, in conjunction with Rambut Multimedia, presents Abota, produced by Muhammad Usman and directed by Ramadan Boots.
Karfa ka manta, ni na haife ka, sannan kuma mahaifinka ma na yi kishi a kan shi. Don haka na san zafin kishi.
Are you talking to me like that?
Kaga Abdulsamadu, ni mahaifinka ga mahaifiyarka.
Da na ji kuwa Auren antinmu da talakan nan aka bata mai kuɗin nan.
Muna umartar ka da ka auri 'yar gidan Alhaji Wada, wato Halima. Wannan shine zaɓin da muka yi maka.
Ni fa matar abokin ka ce. Kuma duka duka bai fi awa ɗaya da ka san ba. Na san ka. Kuma sai ka zo min da wannan banzan maganar?
Wallahi Umma, idan aka sake aka ɗaura auren nan gobe, gidajen jaridu da gidajen talabijin da headline ɗina za su tashi. Wallahi zan yi abin da hankali ba zai iya ɗauka ba.
Let me tell you, duk wani mutumin da ya gigin ɗaura wa ɗana Majid aure a yau, wallahi sai na ɗaure shi kowa shi.
Allah, postin nake gani a gari. Ana cewa Abdulmajid zai yi aure, ki gaya min gaskiya.
Lillahi Umma, na shiga uku. Katin ɗaurin auren sa fa aka turo min. Gobe za a ɗaura masa aure da wata ba ni ba.
What?
Kaɗan daga cikin halin maza kenan. Ke dai kawai Allah ya kyauta.
Abdulsamad, Majid ya cuce ni, ya zalunce ni.
Wannan matar ta ba ta da hankali wallahi.
Rayuwata a cikin zaren da ba zan iya
Wai kin wai ɗana Majid fa wai za a ɗaura aure yau, wai ita ta shige gaba ta je ta nemo masa auren, kuma wai yau za a ɗaura.
A true friend always put his friend over random people, but also at same time they want the best of their friendship. But what will you do when you are told a friend is cheating behind your back?
Wai me yasa maza dukanku munafukai ne? Wai me yasa maza ba ku da amana? Wai me yasa maza ba ku da alƙawari? Wai me yasa maza maƙaryata ne ku?
Ya kamata ki saki ranki dai haka. Don saura 'yan awanni ki zama mata aure, kuma kowace amarya da annuri aka santa.
Ki je ki gaya wa wanda ya turo ki cewa Abdulsamad nawa ne, ni ni kaɗai.
Ƙarya kake mace, baka isa ka raba ni da Aisha ba, na rantse da girman Allah.
Me haka ne, Majid?
This movie will be releasing on 20th of September 2025, hitting your screen soon. It Abota! The daylight begins.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin